'Yan bindiga sun kashe 'yan sanda da garkuwa da mutane 40 a Zamfara. ASUU ta gargaɗi gwamnatin Najeriya kan buƙatunta. Tsohon sakataren gwamnatin tarayya ya ce ba shi da masaniyar biyan masu sa ido a zaɓe kimanin dalar Amurka miliyan 6 da Emefiele ya yi. Ana zargin dakarun gwamnatin Ethiopia da kisan kiyashi.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
To masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labarun duniya na Barka da Hantsi na Fara'a TV. To sai ku gyara zama domin kallo tare da sauraron cikakkun labarun. Tare da ni Anas Ya'u Gusau. Masu garkuwa da mutane sun kashe 'yan sanda biyu da wasu fararen hula tare da garkuwa da mutane kimanin 40 a ƙauyen Kasuwar Daji da ke ƙaramar hukumar Ƙauran Namoda a jihar Zamfara. Wani mazaunin ƙauyen ya tabbatarwa BBC cewa 'yan bindigar sun kai harin ne da sanyin safiyar jiya Talata, inda suka riƙa yin harbin mai uwa da wabi. Hakan na zuwa ne kimanin mako 2 bayan da gwamnan jihar Dauda Lawal Dare ya ƙaddamar da rundunar askarawan Zamfara waɗanda za su taimaka wajen yaƙi da matsalar tsaron da jihar ke fuskanta. Zamfara na ɗaya daga cikin jihohin da suke fama da matsalar tsaro, inda 'yan bindiga ke farwa ƙauyuka suna kashewa da garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa. Gwamnatin tarayya, wadda ita ce kundin tsarin mulki ya ɗora wa alhakin tabbatar da tsaro a faɗin ƙasar, na cewa tana ɗaukan matakan da suka kamata wajen shawo kan lamarin. A tattaunawarsa da BBC cikin kwanakin baya, ƙaramin ministan tsaro na Najeriya Bello Matawalle ya ce ana ɗaukar matakan kawar da matsalar baki ɗaya. Sai dai duk da haka ana ci gaba da samun kashe-kashen al'umma da garkuwa da su domin neman kuɗin fansa. Ƙungiyar Malaman Jami'o'i ta Najeriya ASUU ta bayyana rashin jin daɗinta kan batun da ta kira halin ko-in-kula da gwamnatin ƙasar ta nuna kan buƙatunta. Shugaban ƙungiyar reshen jihar Kano, Farfesa Abdulƙadir Muhammad, ya ce ƙungiyar na jan hankalin gwamnati ne a yanzu gabanin ɗaukar mataki. Ƙungiyar ta ce shekara ɗaya kenan da ta shiga yarjejeniya da gwamnatin kan dalilan da suka kai malaman jami'o'in ƙasar shiga yajin aiki, amma gwamnatin ba ta cika ko ɗaya daga cikin yarjejeniyoyin da suka ƙulla ba, inda ta koka cewa hatta albashin watan Janairu da ya wuce, gwamnatin ƙasar ta biya malaman ne da manhajar IPPIS, saɓanin cire su daga ƙungiyar ta buƙata a yi. A baya dai ƙungiyar ta shiga wani dogon yajin aiki na wata da watanni, wanda bayan shiga tsakani da aka samu maslaha ta janye yajin aikin bisa alƙawarin biya masu buƙatun. Tsohon sakataren gwamnatin Najeriya Boss Mustapha ya ce bai san batun wata takarda ba da tsohon gwamnan Babban Bankin ƙasar CBN Godwin Emefiele ya yi amfani da ita wajen biyan Sama da dalar Amurka kimanin miliyan 60 ga masu sa ido a zaɓe na ƙasashen waje. Boss Mustapha ya bayyana hakan ne a gaban wata babbar kotu da ke Abuja a ranar Talata. Tsohon sakataren gwamnatin, wanda yana ɗaya daga cikin shaidu a ƙarar da ake tuhumar Mr. Emefiele, ya ce a tsawon shekarun da ya yi yana riƙe da wannan muƙamin, ba shi da masaniya kan takardar. Kafar yaɗa labarai a cikin ƙasar Channels TV ta ce Mr. Mustapha ya kuma bayyana wa kotun cewa ba daga ofishinsa takardar ta fito ba, kuma ba daga fadar shugaban ƙasar Muhammadu Buhari takardar biyan kuɗaɗen ta fito ba. Tsohon sakataren gwamnatin tarayya ya kuma shaidawa kotun cewa babu ruwan gwamnatin tarayyar da biyan masu sa ido na ƙasashen waje kuɗaɗe. Mr. Emefiele na fuskantar tuhume-tuhume 20 a shari'ar, waɗanda suka haɗa da cin hanci da rashawa, haɗa baki domin aikata laifi, da cin amana da ungulu da kan zabo, da kuɗaɗen da suka kai dalar Amurka kimanin biliyan 60 da miliyan 230. Ana zargin tsohon shugaban na CBN da yin amfani da sa hannu na jabu domin karɓar kuɗaɗe ba bisa ƙa'ida ba. Masu sa ido a babban zaɓen ƙasar da aka yi a shekara ta 2023 na ƙasashen waje ake kira an biya kuɗaɗe. Aƙalla fararen hula 45 aka kashe a lokacin da sojojin gwamnatin Ethiopia suka kai wani samame gida-gida a watan jiya a garin Merawi da ke arewacin ƙasar, a cewar ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama. Waɗanda suka shaida lamarin sun ce wata mace mai juna biyu na daga cikin waɗanda aka harbe, kafin daga bisani ta cika a asibiti, a cewar masu bayar da kulawa ga marasa lafiya. Sai dai gwamnatin ƙasar ba ta ce komai ba a kan kisan, yayin da gwamnatin Amurka da Ƙungiyar Tarayyar Turai suka yi kira da a yi bincike mai zaman kansa. Tashin hankalin shi ne mafi muni da aka taɓa fuskanta a yankin Amhara tun bayan na watan Agusta, lokacin da wata ƙungiya mai ƙarfi ta masu ɗauke da makamai ta Fano ta yi wa gwamnatin bore. Kafin sannan dai ƙungiyar ƙawance da dakarun gwamnatin inda suka haɗu suke yaƙar TPLF, abokiyar gabarsu da ke maƙwabciyar yankin Tigray. Bayan cimma yarjejeniya a Tigray ne aka amince a karɓe makaman Fano da sauran ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, amma Fano ba ta son a karɓe mata makamai saboda tsoron kada maƙwabtansu su dinga musu hari. To duka-duka abin da na sawwaƙa kenan a cikin labarun. A madadin wanda ya tace labarun tsaf, Ashiru na Goma Ruwan Ɓaure, sai kuma wanda ya tace labarun a cikin na'ura mai ƙwaƙwalwa. A madadinsu, Anas Ya'u Gusau ke ce da ku mu wuni lafiya.